Yayi? Yayi? Yayi ku? Fahimci al'arbab ɗin me ake nufi da su. Don haka daga cikin ma'anarta ita ar-rabbu akwai al-maliku, akwai as-sayyidu, shugaba. Akan yi amfani da kalmar a suna na shugaba, amma wannan ana nufin a larabci. Sannan daga cikin ma'ana ar-rabbu ana amfani da wajen mai ba da raino, tarbiyya ko kula da abin nan. Akan amfani da ita al-murabbi, sai a bashi amfani, sai a yi amfani da kalmar ar-rabbu, ana nufin al-murabbi, kamar malami ko uwa ko uba wanda suke tarbiyyar yara tun daga lokaci na ƙuruciya kuma har su wato ainihin kai girma na lokaci na balaga. An fahimta ko? To daga cikin wannan ma'anar shine muke amala yake so ya ganar da mu anan. To dukkan waɗannan iyayen giji wanda ba Allah ba, to lokacin da kace la ilaha illallah ka kore dukkaninsu da dukkan ma'anar da ake iya basu. To amma malam yace al-arbab, nace jam'i ne na rabbu, shine man aftaka, duk wanda zai baka fatawa bi mukhalafatil haqqi, da abin da ya saba wa gaskiya, wa ata'tahu, kuma kayi masa da'a, misdaqan liqaulihi ta'ala, saboda gasgata maganar Allah madaukakin sarki. Da haka duk wanda zai baka fatawa wacce ta saba wa alqur'ani ko sunna kuma kayi mai da'a, to wannan sunan shi kishiya ko kuma ubangiji kenan wanda ka riƙa kuma bayan Allah. An fahimta ko? To sai malam yace ittakhazu ahbarahum, sun riƙi ahbarahum, masu malamansu, wa ruhbanahum, da masu bautarsu, arbaban, a matsayin iyayen giji. Ittakhadhu ahbarahum, sun riƙi wato ainihin malamansu, malamai na Yahudawa kenan da Kiristoci. An gane ko? Kamar a ce fada-fada da manya-manyan fastoci. An fahimta ko? Su ake ce ma ahbar. Wa ruhbanahum, su kuma su ne masu yawan ibada daga cikinsu. To Yahudawa da Nasara sun riƙi masu bautar cikinsu da malaman cikinsu arbaban, a matsayin iyayen giji, min dunillahi, kuma bayan Allah. Wal masihu ibn Maryam, su kuma Kiristoci sun riƙi Annabi Isa ɗan na Maryam. To da Yahudawa da sun riƙi malamansu da masu bautar cikinsu, da Kiristoci da suka riƙi Annabi Isa ɗan na Maryam a matsayin arbab, dukkaninsu wa ma umiru, Allah ya ce mu musulmi ba mu yi umarni ba, in ji Allah. Allah ya ce ba mu yi umarni ba illa liya'budu ilahan wahidan, sai a bautawa abin bautan nan guda ɗaya. Allah bai umarni a bautawa kowa ba, bai umarni abu abi kowa ba bi irin na ibada. Allah ya yi umarni ne a bautawa abin bautan nan guda ɗaya, la ilaha illa huwa, wanda ba abin bautawa bisa cancanta da gaskiya sai shi. Subhanahu, Allah ya tsarkaka, amma yushrikuna, akan abin da ake na shirka, na hada shi da abokan shirka. An fahimta ko jama'a? Yawwa. Subhanahu amma yushrikun. To wannan ayar ita ta fito da abin karara. Duk wanda zai baka fatawa da ta saba wa ta Allah da ta manzon Allah kuma ka bi shi akan wannan batar, to ya zama maka ubangiji. An gane ko? Ka sa akwai wanda zai ce shi ko annabi ya hana shi aikata kaza sai yayi, saboda ya ɗauki son zuciyarsa kenan, ya zama masa ubangiji.
Yasa Allah ya ce afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin wa katama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi gishawa. Allah ya ce faman yahdihi min ba'dillah. Allah ya ce baka gani ba wanda ya riki son zuciyar shi ya koma abun bautarsa. Afara'aita man ittakhadahu ilahahu hawahu. Bai ga wanda ya riki abun bautarsa ya koma son zuciyarsa ba, shi kawai duk abin da ransa ya gaya mai shi yake yi. Wa adallahu Allahu ala ilmin, sai Allah ya batar da shi a bisa ilimi saboda ya riki son zuciya. Wa katama ala sam'ihi wa qalbihi, Allah ya rufi a cikin zuciyarsa da wato ainihin jinsa. Waja'ala ala basarihi gishawa, Allah ya sanya marufi akan idansa ya koma baya ganin gaskiya. Wajibi ne ya zamana zaka bi kowa da sharaɗin wannan biyayyar bata saba wa Allah da manzansa ba. Duk wanda ya ma wata fatawa da ta saba ta Allah, kamar ai ma fatawa a ce ka bar sallah. Eh, man aftaka bi mukhalafati alhaqqi kenan wa ata'tahu. Mutum ya ce ka bar sallah, kaga ya maka fatawa da abin da ya saba ma gaskiya, domin sallah alqur'ani ne ya umarni a yi. Shi kuma yanzu ya ce ba sai ka yi sallah ba. Idan ka yi masa da'a to ka yi shirka, ka warware kalmar ka ta la ilaha illallah. Kamar mutum ya baka umarnin yin zina ko wani abu kamancin wannan, duka wannan warware kalmar la ilaha illallah ne. Duk wanda zai baka fatawa da ƙarya kuma ka bi, to kana mai biyayyar da ake wa Allah kenan. To wannan kuma ina cikin abin da la ilaha illallah take korewa. Shi yasa ya ce tuthbitu arba'ati anwa, tanfi arba'ati anwa'in wa tuthbitu arba'ati anwa'in. Tana kore abu huɗu, tana tabbatar da abu huɗu. To ga abu hudun mun ji su wanda take korewa, yanzu saura wanda take wa tabbatarwa. Mala ya ce wa tuthbitu arba'ata anwa'in, sannan ita la ilaha illallah tana tabbatar da abu huɗu. Lokacin da kace la ilaha illallah, to yanzu ka kore abu huɗu, su ne muka gama karanta su karatun su yanzu. Sannan kuma ka tabbatar da abu huɗu. To ga abu hudun nan. Abu na farko alqasdu, wa huwa kaunuka ma taqsidu illa Allah. Lokacin da kace illallah, na kore ba abin bautawa cikin dukkan ababen bauta da ɗagutu da kishiyoyi da iyayen giji, babu wani abin bauta kwata-kwata, sai ka ce illallahu, sai dai Allah. To yanzu abu na farko da ka tabbatar da Allah, to abu na farko ka tabbatar da alƙasdu, ƙudurta ƙullin zuciya, wa huwa kaunuka ma taqsidu illallah, shine kasancewarka kai baka ƙudurta kowa ba a lokacin nan da ka ce illallah, baka kawo kowa a ranka ba sai Allah. An gane ko? Baka kawo kowa ba sai shi Allahu subhanahu wata'ala din. An fahimta ko? To wannan shine alqasdu, abu na farko da ka tabbatar. An gane ko? Yawwa. Da haka yanzu a kullinka da ƙudurinka na zuciyarka babu kowa sai wa? Sai Allah. Sai wa ta'zim wal mahabba. Abu na biyu da na uku shine at-ta'zim, girmamawa, wal mahabba, da so. Yanzu ka tabbatar da girmamawarka da kuma sanka zuwa ga Allah. Ka tabbatar yanzu ba wanda kake girmamawa duk duniya sama da yadda kake girmama Allah, ko daidai da yadda kake girmama Allah. Yanzu ka tabbatar babu wanda kake so duk duniya daidai da irin son da kake wa Allah ko yafi na Allah, babu shi. Lokacin da kace la ilaha illallah, ka watsar da kowa ne, ka ije a kwandon shara, sai ka ce sai Allah kadai. Yanzu ka girmama Allah sama da girman da kake ba ma kowa a duniya. Ka so shi Allah, ka so Allah sama da son da kake ma kowa a duniya. An fahimta ko jama'a?
Wallazina amanu ashaddu hubban lillahi. Allah ya ce kun ga su masu imani, daga cikin siffar su suna tsananta son su ne zuwa ga Allah. Suna son Allah matsanancin son da ba sa wa kowa duk duniya irinsa. Shine wallazina amanu ashaddu hubban lillahi. Waɗanda suke da imani suna tsananta soyayyarsu da ƙaunarsu da girmamawarsu zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. To abin da yasa nan ya haɗe da at-ta'zim da al-mahabba, saboda tare suke tafiya mala. Duk wanda kake so zaka girmama shi. Duk wanda kake girmamawa to ya kamata ka so shi. An lura kuwa? Tare suke da juna. Idan muka gagara gane wannan a rayuwa, to mun samu matsala. To shine matsalar da ake samu tsakanin Ahlus sunna da wanda ba su ba. Kun ga kwanan nan Sheikh Ibrahim Khalil ya fito yi wasu maganganu waɗanda Malam Jafar ya taɓa yin su duniya aka mai ca, cewa i duk Ƙur'ani babu inda Allah Maɗaukakin sarki ya ce a so manzan Allah. Ba fa ana nufin kar a so shi ba ne, ku fahimce ni da kyau. Malam Jafar ya taɓa wannan magana, ai ta suka, a ce ba ma son annabi, ai ta zage shi. To Malam Ibrahim Khalil cikin satin nan ya maimaita wannan magana, ya ce saboda shi annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya ake so kai mai, ita biyayya ita ce soyayya. Allah cewa yi qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Allah ma idan kana son Allah, alamar kana son Allah ka bi manzon Allah ne. An gane kuwa? Amma inda ya kira ya ce a so shi babu, sai dai ya ce a bi shi. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula. Saboda wannan da'ar tana gaba da su ai. Wanda kake so shi zaka yi wa da'a. In ya ce kayi, kayi, soyayya kenan. In ya ce ka bari, ka bari, soyayya kenan. An gane kuwa? Wasu abubuwa ne masu sauƙin ganewa idan mutum yana da karatu kuma yana son fahimta. Amma idan ba Allah ba ne a gaban shi, son zuciya, ba zai gane me ake nufi ba. Ba ana nufin kar a so shi ba ne. Abin da ake nufi, an fifita maslahar a mai biyayya, a bi shi sau da kafa akan kalmar so din, so din. Ko matarka ne dai za ta riƙa ce maka tana son ka, amma in ka umarce ta ba ta yi, in ka ce ta bari ba ta bari, akwai soyayya? Babu. Duk yadda miji zai ce yana son matar shi, in ta ce a mata kaza baya yi, ya bata ba kilin din wanka, ba sabulun wanki, babu cefa ne, akwai soyayya? Ƙarya ne. In kana son ta dole ka nemo ka bata, ko faskare zaka je ka yi kuwa. To da haka an fi buƙatar biyayya, shi yasa har tasu matan suna jahiltar wannan a gidan aure. Idan aka yi aure yanzu ba soyayyar baki an fi buƙata ba, an fi buƙatar soyayyar aiki ne. Eh, in ya fita ya dawo ya tarar da gida tsaf tsaf, ko bai ce miki "I love you" ba, zai ji daɗi a ran shi, zai ji ya ƙara son ki. Amma kin zauna gashi nan gaje gaje kuma ki ce kina so a yi soyayya, ta yaya? Jama'a, ko ba gaskiya ba ne? Ya ce a bar kaza baya so, kuma kin ki ki bari, kuma ki ce kina son shi, babu soyayya. Soyayya a gidan aure biyayya ne. A waje ne nan za a yi ta waɗannan ƙarerai, ba fa cewa ba a kalmomin ba, ana yin su karan kansu, amma biyayyar ita afi buƙata amaliyan, a aikace. Ta wasu ko a aikace sama da komai. Ka san akwai wata da aka yi auren, ranar farko ya tashe ta asubahi, ta tashi da ƙyar, rana ta biyu da ƙyar, rana ta uku ta ce ita ba wallahi ba haka take a gidansu ba. A soyayya kenan? Ya zai zo ya riƙa tashi ta tun ƙarfe 5 zuwa 6? Ita a gidansu sai ƙarfe 9 take ta tashi. Ita sai 9 take tashi ta gyaggyara ta yi sallah, ta sannan ta yi breakfast. Da haka yanzu tunda yana son ta, ya riƙa batta a tsarin da take a gidansu. To yanzu ita abin kaga da su ɗauka soyayya kawai ya bata ta yi abin da take so. Ki yi abin da kika dama a gidanki, ba shi ba ne soyayya. Ta jahilci kalmar so. Haka za su yi ta complain matan, wallahi ba sa mana kaza, ba sa kaza, ba sa kaza. Ai su ne mazan ba su iya soyayya ba, waye da an yi aure sai kowa ya ai soyayya nan biyayya ce. Wallahi ki ci gaba da bin shi sau da kafa ki gani. Bawan Allah, Ko faskare yake ya dawo da datti, in ya zo ki share mai guminsa. Ki ɗauko fallon zanin ki mai tsada, ki goge mai guni, ki goge mai hannu, ki gyara mai, ki shimfiɗa mai tabarma, ki kama shi ki zaunar da shi. Duk girman shi ko da ya kai malam, ki rungume shi, ki yi ƙasa da shi. Wallahi ki gani in ba sai ya ce miki "I love you" ba, sai ya ce kai, ina ƙara ƙaunaki, wallahi san ki nake har cikin kwakwalwar zuciyata. Amma yanzu yaushe ba a gaya miki irin wannan kalmar? Babu aiki. Wai in ta haka sai a ce ba ta da kunya. Kuskure ne, mata ya kamata su gyara. Malam Mudassir, ka gani, ya kamata a gyara. Manzo Allah ya taba gaya wa Fatimatu bintu Muhammad, yace ki yi taka tsantsan, ki ba hankali, akwai wata mata na nan a garin Madina, in baki ba hankali ba sai ta riga ki shiga gidan aljanna. Za ta shiga aljanna kina zaune. Nan take ta nemi izinin Sayyidina Aliyu, ta tafi gidan ta ga wannan matar mai take yi. Ta yi tanin ko sallah ta fita, ko azumi, ko istighfari, ko karatun Alqur'ani, duk ba shi bane. Wallahi malam, da ta je, matar tana sana'ar kitso, ta ce na zo ne wajenki ina neman izini a in yi kitso. Kana da magana? Sai ta ce ba zan miki kitso ba sai na nemi izinin mijina. Ka ji aikin hankali, ka ji soyayya, kun ji soyayya mata. Ta ce sai na nemi izinin mijina. Baƙuwa ce za ta yi mace, amma sai ta nemi izinin mijinta. To don Allah, kai yanzu baƙi ne ka zo ka tara a gidanka, baka san za su zo ba. Sai ka zo da buƙatar ka kawai, ko kana jiwa ka tara an yi baƙi sun cinye abincin. Wallahi ka san wata bata ma iya wannan ba, bata san cewa wai ta ije wa mai gida abinci ba, kuma ta yi baƙi, ba a taɓa kwanan mai gida ba. Domin in yana sa rai zai zo ya samu abinci, zai haramta wa kanshi abincin kan hanya ne, sai ya zo gida ya ci. Ke kuma kawai kin yi baƙi, in an yi baƙi su zama dole kuma na kunya ne, ana ƙyalewa mai gida gir kularsa ne, a tashi a ɗora wa baƙin wani abu su su yi haƙuri. Saboda da ya zo ran shi ya ɓaci, ke kuma ya ɓatar, ki ɓarar da soyayya ki a gurin shi, gwara su su jira a ɗora wani. Haka ake yi, amma ba su iya ba. Kawai sai ka ɗebo yunwa, an maka ta yin abinci, ka wuce abinci kaza, ka wuce wannan. Kawai kana da garantin zaka zo ka samu na gidanka mai daɗi mai albarka, sai ka zo kawai sai ka tarwai an yi baƙi, baƙi masu zo sun wuce sun tafi da abincinka. Don Allah, wannan rashin tsari. Ka gani? Ta ce sai ta nemi izinin mijinta. Ko ki ɗaga waya ki kira shi ki ce to na yi baƙi, a ba su abinci ka ko kuma a dafa musu wani. Abin da ya kamata kenan. Duk muhimmancin su ba su kai muhimmancin mijin naki ba. Yanzu yar gidan manzon Allah ce ta zo ni kitso. Ita kuma matar ta ce sai ta nemi izinin mijinta. Rana ta biyu da ta tashi zuwa, sai ta zo da Hassan, Al-Hassan bin Ali. Sai ta ce to na gaya mijina ya yarda zan miki kitso, kuma kin tashi kin zo da yaro. Yanzu in ya zo ya ganni ga ki ga yaro kuma, ai ba zai ji daɗi ba. Ki koma sai gobe zan gaya mai za ki zo da yaro. Sai ta haƙura ta koma. Rana ta biyu da ta sai ta zo da Husaini. Tsakanin Hassan da Husaini kusan shekara 1 ne tsakaninsu, ba lokaci guda haife su ba. Sai ta ce to ai wannan bayanan na jiya bane, ya za ki zo da wani daban? Sai ta ce sai ta kuma neman izinin mijinta. Sai rana ta uku sai ya ce don Allah, ‘yar gidan manzan Allah ce fa, duk da wanda ta zo in duk garin da ta ɗauko ki mata kitso. To ita kuma dama ba kitson ya kawo ta ba, ta koyi waɗannan darussan ne ya kawo ta. Aiko ana cikin kitso ran nan sai ga mijin ya dawo. Ashe sana'ar ice ki dan ita sa ran Fatima ta ga wani babban mutum ne mai kuɗi. Sai gashi ya dawo da kayan ice a kafaɗa. Sai ta sauri ta ja labule ta rufe, ta ce don Allah ki jira ni, mijina ya dawo. Ita ko Fatima sai ta leƙo labule ta ga me zai faru. Ta fito ta taya shi suka kama wannan kayan icen, ta sauke mai.
Bayan ta sauke, ta rungume, ta ce, "Sannu mai gida, ya aiki, ya rana?" Da wannan icen da karnin daji da komai, ta rungumi abinta haka. Ta ce, "Kai, Allah ya saka muku da alkhairi, wannan ɗawainiya da kuke da mu." To ke ran Allah yaushe rabanki wa mijinki addu'a? Tsakani da Allah, ya dawo daga daji ko ya dawo daga aiki, ya gama haɗe haɗen abubuwa, ya dawo, ki ce, "Kai, sannu da aiki mai gida, kuna fama da mu, Allah da ya ƙara hore muku, Allah ya ƙara sauƙaƙe muku, Allah ya biya muku buƙatunku." Ta mai addu'a, ta ɗau zaninta haka, ta share mai gumi, ta share mai na wuya da dattin kai, ta kakkaɓe masa. Sannan ta riƙo hannunsa suka ƙaraso gida, suka ƙaraso ƙofar baranda. Ta share shimfiɗa, ta zauna tare da shi, ta mai sannu da zuwa, ta tashi ta ɗauko ruwa mai sanyi ta bashi. Ta ce, "To ina wa 'yar gidan manzon Allah kitso ne, in je in ci gaba ko in tsaya ɗan rage ma ɗebe ma kewa?" Haka ake yi idan mai gida ya dawo, kina barin komai ne ki aikinsa. Wata bata san wannan tsarin ba. Duk gasu nan kawai. Ka ga mace ta shekara 20 har yau bata goge ba. To in ana irin wannan, dole a ƙarfafa soyayya ai. Ka riƙa addu'a, amma duk babu waɗannan mu'amaloli, za ka yi ka ji daɗi? Idan ka karanta fannin ta'amul bainaz zawjaini, za ka ga akwai matar da by mistake wani namiji iga da ba mijinta ba ya ga gashin kanta, wallahi ta aske shi saboda kishin kanta. Amma duk ga matanmu ne, miji yana jin daɗi ga kina kulawa da kanki dan shi. Ko rigimar da ake tsakanin kishiya da kishiya yau, inda za ka zo ka tarar rigimar dan kai ake, duk da sauƙi. Amma wata matsala ce ta za su ta gaba da juna, su ta hayaniya, ba wai dan kai din ake wasu abubuwan ba. Amma da za ka zo ka tarar tsakani da Allah, uwar gida ta wa amarya rauni aka, sai ka tambaya ka ce, Me ya jawo faɗan?" "Ta ɗebo kayanka ne za ta wanke, na ce ta bar rabi in wanke, ta ce duka za ta wanke." Don Allah ba za ka ji daɗin rigima ba? Ai za ka ji daɗi. Ta an ɗebo kayanka ne za a yi wanki, amarya ta ce a bata rabi, uwar gida ta ce duka zan wanke. Kaga ai ta kai maka, sai ka ɗauko 500 500 ka ba kowace, ka ce gobe ma a ƙare. To amma ba irin wannan rigima suke ba. Ga kayanka na ɗaki an yi sati 2 sun kasa wankewa, amma suna ta rigima a cikin gida. Takalmi nan ba za a ɗauko a ɗan goggoge maka su ba, ana ta rigima. Allah dai ka shirya da matanmu. Da haka biyayya tana gaba da soyayya, jama'a. Biyayya tana gaba da wa? Soyayya. Duk wanda kake so ka mai biyayya, shine alamar kana son shi. Shine malam yasa ya haɗa su at-ta'zim wal mahabba. Sai ya ce wallazina amanu ashaddu hubban lillahi, saboda masu imani suna tsananta soyayyarsu zuwa ga Allah subhanahu wataala. Sai na huɗu shine wal khawfu war raja'a. Al khawfu tsoro, war raja'a da kwadayi. Liqaulihi ta'ala wa iyamsaska Allah, ita kuma al khawfu war raja'a tare suke da juna. An gane ko? Inda lokacin da kace illallah, ka tabbatar da Allah, to kana neman, kana mai tsoron azabarsa, kana kuma mai fatan kwaɗayin rahamarsa. To wannan sai ya zama ga Allah kaɗai kake nema. Allah ne kaɗai kake tsoronsa saboda yana da wuta. Shi kaɗai kake fatan alkhairi a gare shi saboda yana da aljanna. Kuma duk duniya ba wanda yake da imallaki waɗannan abu biyun sai shi. Duk wanda ka ji tsoro ba Allah ba, aikin banza ne tunda bai da wuta. Duk wanda ka kuma so ka girmama ba Allah ba, bai da aljanna da zai saka. Allah ya ce wa iyam saskallahu bi durrin, idan Allah ya shafi mutum da wata cuta, fala kashifa lahu illa huwa, ba wanda isa iyaye mai wannan cutar sai shi. Wa in yuridka bi khairin, idan kuma Allah ya nuface ka da wani alkhairi, fala radda li fadlihi, to babu wanda ya isa itun kuɗe wannan falalar. In Allah ya soka da wata matsala, wannan abin sai ya same ka. In ya soka da wata karaya, wannan karaya sai ta same ka. Haka ne ko ba haka ba ne? Eh. In Allah ya so ɗaukaka ka da wani abu, zai ɗaukaka ka, duk duniya ba wanda ya isa. Sai inda yake so ka kai sai ka kai. In kuma ya ce ba za ka kai ba, ba za ka kai ba.
Yusibu bihi man yasha'u min ibadihi, yana shafar wanda ya so ya ga dama daga cikin bayinsa, wa huwal ghafurur rahim, amma Allah mai gafara ne kuma mai jin kai ne. To waɗannan su ne abubuwa guda huɗu da mutum ya tabbatar da su. An fahimta ko? To sai malai ce faman Arafa haza, wanda ya fahimci waɗannan abubuwan guda huɗu masu tabbatar da la ilaha illallah da masu kore ta, qata alaqata ma'a ghairillahi, yana yanke alaƙar shi ga wani Allah. Qata alaqata ma'a ghairillahi, yana yanke alaƙar shi kwata kwata, totally, ma'a ghairillahi, tare da wani Allah. In ka fahimci cewa ba mai cutarwa da amfanarwa sai Allah, ba wanda ya cancanta bauta sai Allah, babu wanda ake haɗa matsayin shi da matsayin Allah, to kakan yanke alaƙarka da kowa ne tare da Allah. Baka haɗa kowa tare da Allah. Babu wanda matsayin shi ya kai ake haɗa shi da Allah, babu shi. Babu wanda girman shi ya kai ake bin shi a kyala biyayya wa Allah, babu shi. Jama'a ana gane ha? Qata alaqata ma'a ghairillahi, kana yanke alaƙarka ne tare da wani Allah kowaye. Wala takburu alaihi jahamatul batili kama akhbara Allah an Ibrahim ala nabiyihi. Wala takburu alaihi, baya girmama a gare shi, shi wanda ya yanke alaƙar shi da Allah, babu wani abu mai girma a gare shi na jahamatul batil, na wato ainihin waɗannan abubuwa na masu ƙarya waɗanda suke ƙirƙira, waɗanda suke yi na bautar wani Allah da girmama wani Allah bisa jahilci, babu ruwanka da shi. Sai zama dukkan wani abu na jahilci ma bai birge ka, dukkan wata alaƙa ba ta burge ka, dukkan wata biyayya da ba ta Allah ba ba ta baka sha'awa. Kama akhbara Allah an Ibrahim, kamar yadda Allah ya ba da labari game da Annabi Ibrahim ala nabihi, ala nabiyina, Allah ya ba da labarin wa annabinmu alaihi afdalus salati, wanda mafificin salati ya tabbata a gare shi, wa salami da aminci, bi taksirihil asnam, ta yadda Annabi Ibrahim ya kareraya gumaka, wa tabarrihi min qaumihi, da kuma yadda ya barranta ya kadaita daga wato ainihin al'ummarsa. Annabi Ibrahim da ya fahimci wane ne Allah, ya gane haƙiƙanin Allah Maɗaukakin sarki, sai ya yanke alaƙar shi da kowa duk duniya, ya karere gumakan da iyayen shi suke bauta, sannan kuma iyayen nashi ya fita ya baran-baran, ya mu ba ya wato ainihin bara'a da su, ya zama ba shi ba su, ba su ba shi, saboda sun bar Allah. Idan mutum ya gane Allah, haka alaƙar shi take. Shi zama babu wani da yake baka tsoro duk duniya. An gane ai. Abinda Annabi Ibrahim yake nan, Allah ya ce qad kanat lakum uswatun hasana. Ku al'ummar manzo Allah, kad haqiqa kanat ya kasance lakum a gare ku uswatun hasanatun, wani abun kwaikwayo mai kyau, fi Ibrahim, ai a cikin rayuwar Annabi Ibrahim, fi hayati Ibrahim. A cikin rayuwar Annabi Ibrahim akwai wani abun kwaikwayo ga al'ummar musulmi a yau, walladhina ma'ahu, da waɗanda suke tare da Annabi Ibrahim. In qalu, lokacin da Annabi Ibrahim ya ce liqaumihim, ya faɗa ga mutanansa, ya ce inna bura'a'u minkum, ni ɗin nan ba ni ba ku, na barranta daga gare ku, ba ni ba ku, inna bura'a'u minkum, na barranta daga gare ku. Kaga ya yanke dukka, shine qata alaqata, ya yanke kowace alaka tsakanin shi da su, duk da cewa 'yan uwansa ne. Ka san wani kawai shi matsalar shi, to ai 'yan uwan shi suna yi, in an ba an ce abu kaza biɗa ne, ko abu kaza haramun ne, ko abu kaza kafirci ne, to iyayen shi fa ai suna yi. Wai wani sarki da muka je abin nan jiya ana ta rigingimu, wai 'yan izala sun ce wai kafin iyayen shi, iyayen sun mutu ba a cikin musulunci ba, shi kuma yanzu musulmi ne, shi ma musulunta ne bayan ma mutu iyayen shi. Ai 'yan izala sun ce ai iyayen shi na wuta, wai duk mushrikai, wai duk mushriki dan wuta ne. Da haka a haɗa shi da 'yan izala. Su kuma waɗanda suka gebo suka ce da shi, ka gani kafirta iyayenku suke yi, yanzu tunda kai musulmi ne, iyayenka ko kafirai ne, in ka ci gaba da tuba da istighfari shikenan za a sa su aljanna. Sai ya fi gamsuwa da bayanin waɗannan akan na waɗancan.
To da wanda ya ce za a tattara iyaka za su suna wuta, da wanda ya ce suna nan, kaga ai za ka fi son wannan. To mas'ala ce ta tauhidi. Dole ka yanke alaka da komai. Wannan shine imanin. Annabi Nuhu, da sai mu gaya mai cewa Annabi Nuhu annabi ne na Allah, ba wai malami ba, ba wai musulmi ba. Shi annabi ne amma ɗan shi ba musulmi ba. Ba yadda ya iya. Ɗan nashi bai musulunta ba. Matarsa bata musulunta ba. Balanta ne babanka, kai da ba kowa ba. Allah ya ce wa daraballahu masalan lillazina kafaru mar'ata nuhin wa mar'ata lutin. Allah ya ce ga wani misali na kafir, daraballahu masalan lillazina kafaru mar'ata nuhin wa ga wasu kafiran mata, matar Annabi Nuhu da Annabi Lutu. Allah ya ce kafirai ne. Matar Annabi Nuhu da Annabi Lutu, ina ruwan Allah? Daraba Allahu masalan lillazina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lutin kanata tahta abdaini min ibadina salihaini. Karkashin bayin Allah suke nagartattu na ƙwarai inji Allah. Fa khanatahuma, suka ha'ince su. Falam yughniya anhuma min Allah shay'a. Zaman su ƙarƙashin annabawan bai amfana da su da komai ba. Ba haka ba ne? Sai kuma Allah ya ce wa daraballahu masalan lillazina amanu imra'ata fir'auna. Sai kuma Allah ya buga misalin mace mai imani, Allah ya ce matar Fir'auna. Shi Fir'auna ba wanda ya kai shi kafirci, amma matar shi kuma Allah ya ce musulma ce, mai imani ce. Ɗansa Musa shi ma ya zama annabin Allah, tunda Musa kamar ɗansa yake, tunda gidan ai are ne shi tun yana jariri har ya girma ya kai matakin balaga, ɗan gidan ne. An gane ko? To ƙa'ida ce, babu ruwan Allah da familinku, babu ruwan Allah da zuri'arku. Idan kai kaɗai Allah ya ganar da gaskiya, shikenan. Kar ka tsaya kana kallon to yanzu a ce iyayenmu da kakanninmu kenan duk ƴan wuta ne, ina ruwan Allah to? Wannan lissafin ba naka ba ne. Waɗanda suka annabi ma sun shiga wuta wasu. Idan suna raye kai ƙoƙarin ci gaba da nuna musu abin da ya dace iyayen naka ta hanyar hikima. In Allah ya sa suka gane, alhamdulillah. Idan sun mutu a musulunci cikin wasu kurakurai kuma kana da damar kai musu addu'a. Amma ba dole ba ne wai duk abin da suke kai yau sai ka zama akai. Waye ce maka sharadi ne? Da annabi wannan addinin na iyayen shi ya bi, da ya taso ya sa musu Abdul Muttalib su waye, da bai yi musulunci ba. Da bai yi ba. Allah ya sa mu dace, mu samu gaba mana ayan nan. Allah ya ce, Annabi Ibrahim ya ce inna bura'a'u minkum, mun barranta daga gare ku. Yace ba ni ba ku. Ƴan uwansa ne, ciki akwai iyayensa. Wani wurin Allah ce yake wa idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi. Annabi Ibrahim ya faɗa ga babansa da mutanansa. Sai ya ce wa mimma ta'buduna min dunillahi. Kuma na kafirce mu dukkan wani abun bauta wanda kuke bautawa. Na barranta da dukkan wani abun bauta wanda kuke bauta min dunillahi kuma bayan Allah. Kafarna bikum, na kafirce muku. Ba ni ba ku, ba ni ba abin da kuke bauta wanda ba Allah ba. Allah ya samu dace. An gane ko? To sai mu tsaya a nan, ina ga zai iya ba da gaba ƙwarai da gaske insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya samu dace. To wannan shine ka'idar tauhidi. Dole mutum zai yi haƙuri ko da ya saba ma ra'ayinsa ko ra'ayin gidansu. Ka bi Allah, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. To za mu rufe da yi wa ƙasa addu'a ko? Da kuma 'yan kalmomi da za mu isar na saƙo wa ƙasa baki ɗaya. Alƙawari muka ɗaukar ma Allah subhanahu wa ta'ala, waɗannan abubuwa da suke tunkarar mu na zaɓe, babu makawa mu ci gaba da yi wa al'ummar mu bayani duk lokacin da muka samu damar magana. Saboda amana da take kan hannun al'umma akan maluman su masu gaya musu gaskiya. Na farko dole mu ci gaba da yi wa ƙasar mu addu'a. Ko yau gashi mun yi sanarwa ana ta neman taimako, akwai bawan Allah da aka kama ɗansa, muna tare da shi. Kusan miliyan 20 ake nema.
Yanzu nan sai da a nemi taimako da mu yi sallah. Malam Abdullahi, muna roƙo Allah ya kuɓutar da shi. Shi yasa duk maganganun da kaji muna yi akan siyasa, wallahi muna kallon maslahar ƙasarmu ne. Muna kallon maslahar ƙasarmu ne, ko muna kallon al'ummarmu. Tabbas muna cikin yanayin da ƙasar nan ba ta da lafiya, kuma babu kwanciyar hankali. To wajibi ne wanda duk Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mana a bisa abubuwan da suka bayyana a zahiri, ba mu san batsini ba, tsakani da Allah babu laifi mu kira al'umma, mu ba su shawara, kuma mu roƙi Allah mu ce a zaɓi wane. Wanda duk muke ganin ko bai dace ba, shi ma za mu yi magana akai cewa mutane su hattara da game da wane. Ba mu da wani gaba da APC, muna da gaba da abin da ta yi ne. Muna da matsala da abubuwan da suke faruwa a ƙasa ne, amma babu ta alaƙa da mu da ita. Don haka jama'a, har kullum muna faɗe a yi hattara kuma a kula. Ga 'yan takararmu nan, kuma yanzu kusan dukkaninsu musulmi ne in ban da Peter Obi. Peter Obi ne kawai wanda ba musulmi ba cikinsu. To amma fa a musulmi, musulunci yana da matakai da yawa. Akwai musulmi, akwai muna musulmi. Akwai cikin musulmin kuma waɗanda za su iya, wanda suke da sharuɗan da Allah ya kawo a cikin Alƙur'ani na lafiya da ƙwarewa da adalci da wani abu. Mun sha faɗi, a halin da muke ciki yanzu, Najeriya ba ta buƙatar shugaban da sai an riƙo hannun shi an ce yi kaza. Ba ta buƙatar shugaban da shi karan kanshi bai da lafiya da zai yi jagorancin a daidai lokacin da ƙasar ba ta da lafiya. Sannan na ƙasar mu a yanzu halin da ke ciki ba ta buƙatar shugaban da yake da ƙabilanci da ƙiyayya ga wani ɓangare ko son wani ɓangare. Wallahi ba ta buƙatar wannan. Tana buƙatar shugaba ne da zai ɗauki kowane wani ɓangare nashi a matsayin al'umma. Da haka yanzu ba wai shugabanci ba ne na musulmi da musulmi ko kirista da kirista, a shugabanci ne ake buƙata na adalci, ko daga waye zai fito. Amma duk shugaban da yake da alamu da su nuna ƙabilanci da ƙin yayya ga wani ɓangare, wallahi ƙasar mu a halin da ke ciki yanzu ba ta buƙatar shi. Akwai 'yan takarkarin da yawa suna da alkhairai, irin su Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Da yawa mutane na kyautata musu zato tsakani da Allah, ba haka ba ne? Da yawa idan ka ji mutane za ka ji suna cewa ciki babu wanda ya kai shi cancanta. Akwai waɗannan maganganu. Akwai irin su Alhaji Atiku Abubakar, wanda da yawa shi kanshi a bayan mutane sun munana mai zato da abubuwan da kuma ba su da hujja a kansu. In ka tsayar da mutum ka ce mai ika kaza da kake kinsa, ba zai iya nuna maka ba. Da yawa an bata mai suna da sai ya akan wasu abubuwa. Akwai wannan da sunan Buhariya sun mai ƙazafi, da sunan san Buhari an mai ƙazafi da zina kuma baya yi, an mai ƙazafi da sata kuma da kanshi ya yi magana, ya ce in ya taɓa satar kuɗin wani tun da ya shugaban taimakin shugaban ƙasa har zuwa yau, me yasa ba a zo an kama shi ba? An mai ƙazafi na luwaɗi, akwai waɗanda suka mai waɗannan ƙazafi. An mai ƙazafi ya ɗau dukiyoyi ya ɓoye Amurka da sauransu, ko Amurkan ma baya iya shiga, kuma ƙarya ne. Yanzu haka ma yana Amerika. To da haka mu daina amfani da jita-jita jama'a, mu ɗau abin da ya kamata mu yi kuma mu yi lissafi. Wannan shine mu abin da muke nuna al'umma.